Muna yi wa junanmu ta'aziyya, kuma muna roƙon Allah ya kare wannan ƙasa gabaki ɗaya. Ni abin da na hango a cikin wannan al'amari, akwai sakaci na shugabanni. Shine Allah ya kawo mana wannan musiba a cikin ƙasa. Domin ko in babu adalci a ƙasa, abin da ke haifarwa kenan. Sai mutane ya zama kowa yana ƙoƙarin ya ƙwato wa kanshi haƙƙin shi, sannan kuma ba mai tausayin wani, ba mai jinƙan wani. Bawan Allah nan dai an kama shi, kuma ga mutanen nan an san yadda suke. An nemi a tara wani abu wanda yake ko da masu kuɗinmu kawai, ba ma gwamnati ba, inda akwai tausayin ɗan adam da za su iya taimakawa su kawo nasu agaji. To amma yanzu ko oho ne, ba maganar hukuma ba, ba maganar masu kuɗi ba, ba maganar mutanen gari ba, ba maganar sarakuna yan uwansu ba, ba mai taimakawa wani. To irin wannan hali da muka shiga hali ne na ban tsoro. Sannan a zo kuma a yi maganar su 'yan ta'addan. Su 'yan ta'addan yanzu abin da ya kamata a yi shine, tuntuni muna faɗa, inda ya buwaya a yaƙe su. To abin da ya kamata a kira a zaunar da su, kamar yadda aka yi da 'yan sunkuru na Niger Delta. Ba wanda zai bani wannan labari wai a ce wai jita-jita, a'a, ana iya kiransu kuma za su zo. Ana iya tambayin su me ƙorafanku kuma suna faɗa. Domin abin da ni na iya na gani da ido kuma na ji da kunne na. Saboda haka ban son wani ya zo ya fara wani mutane ne sun fanɗare, mutane ne sun kaza. In fanɗarewan ne, waye bai fanɗare ba a ƙasar nan? Waye yake ba kowa haƙƙin shi? Waye yake da adalci? Amma duk da haka ba zai hana yi wa'azi ba. Mu haɗa mutanen nan da tsoron Allah, mu koya musu addini, mu koya musu yadda ake zamantakewa cikin al'umma, da fatan cewa insha Allahu ya bi wannan hanya, Allah zai ji tausayin mu. Shi Allah da karkata zukatansu zuwa ga wannan barna. Muna imanin Allah zai iya karkata kuma zukatansu su daina wannan barna, su zo a zauna da su, a yi musu abin da ya kamata domin a samu zaman lafiya.
Malam, ya kake kallon makoman Arewa? Kuma ana ganin cewa shin 'yan Arewa ba sa kishi ne? Wasu na kallon inda 'yan kudu ne suka aka yi musu wannan hukumar, misali ɓangaren kudancin Najeriya nan, da yanzu abubuwan ba maganar shi ake ba. Kishin, har yanzu ana ce 'yan Arewa ba sa kishin nasu ne a irin wannan a ci
To Arewa an galaba ta, Arewa an talauta ta, Arewa an ji mata ciwo, Arewa an mata komai. Saboda haka kamar marayu ne Arewa. Tunda aka kashe Sardauna, sai Allah ya fitar mana da Murtala, shi ma aka zo aka kashe shi. To kullum muka samu shugaba mai kishin mutane da al'umma shi, sai a kashe shi. Saboda haka marayu ne mu. Yanzu dai muna fata Allah mai rahama mai jinƙai ya fitar mana da shugabanni wanda za su waiwayo su duba wannan yankin nan, su duba mutanen nan, su yi musu adalci, su rungume su, su yi abin da ya kamata.
To malam, yadda ake cewa first class emir kuma sarki guda, ya kake kallon a ce wasu sarakunan kuma a ce jan kafan da ake ganin gwamnatin Sokoto ta yi da
Akwai wani abu dole a yi ma sarakuna wa'azi, domin cin irin mutuncin nan dole sarakuna su yadda a duka musu a fadodi. Kamar yadda mutum zai je wurin sarauniyar Ingila ya miƙa mata hannu, ko sarkin Ingila ya miƙa mishi hannu ba tare da duke-duke ba, ko ya je ofishin shugaban Amerika ya miƙa mai hannu, ko ya je ofishin shugaban Rasha ya miƙa mai hannu. To su bar wulaƙanta talakawansu kullum duke-duke. Domin ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kankan da kanshi domin Allah, Allah zai ɗaga shi. To kun ga alamu cewa duke-duken nan da ake muku duk na munafunci ne. Mutane in musiba ya same ku ba mai waiwaya muku. Wannan izina ne ga dukkan sarakunan da ke cikin ƙasar nan, su zo su haɗu su yi majalisi, su zauna su ga al'adun da ke ya saba ma addini wanda Ɗan Fodiyo ya yaƙe ta a cikin littattafan shi, Su haɗu ya zama fada ta zama wato markazi na ilimi da addinin Musulunci wanda ke tutar Ɗan Fodiyo ce a hannunsu, domin a dawo da martaban wayannan mutanen, domin martabar su tana ga da'a ga Allah. Amma in kun bautar da mutane ana kullum duke-duke, to kun ga irin wulakancin da ya zo.